Da naka kaso na ƙwarai. Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ko shakka babu, irin kyawawan ayyukan more rayuwa da manyan ayyuka da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Malam Umar Dikko Radda, ya shimfiɗa a cikin watanni 5 kawai sun isa zama 'yar manuniya wajen tabbatar da kyakkyawar juma'arsa. Duk kuwa da irin ƙalubalen rashin tsaro da ke damun jihar ta Katsina, wacce a halin yanzu take cikin firgici, tashin hankali da tararrabin wasu tawagar 'yan bindiga da 'yan fashin daji da ɓarayin shanu masu kashe mutane suna kuma garkuwa da su don karɓar kuɗin fansa. Wannan al'amari ne mai ban takaici da kullum yake ruruwa tamkar wutar daji. Ya ɗauki lokaci mai tsawo don ganin an daƙile shi tun a gwamnatocin baya, amma abin ya ci tura har sai da gwamnatin Sadauki Umar Dikko Radda ta kama aiki gadan-gadan don kawo ƙarshen wannan baƙin aiki. Amma duk da waɗannan ƙalubale da na zayyana a baya, wannan bai hana gwamnatin Umar Dikko Radda kawo sabbin ayyuka na ci gaban jihar ba, musamman a fannin tsaro, ilimi, ayyukan more rayuwa na shimfiɗa manyan tituna, gyara da gina sabbin asibitoci da samar da ingantaccen ruwan sha ga al'ummar birni da na ƙauye a faɗin jihar Katsina. Umar Dikko Radda daga hawansa kujerar gwamna ya saka hannu a kan dokar asusun bai ɗaya na baitulmalin jihar Katsina ta yadda kowa zai san ta ina kuɗin al'umma ke shiga yake kuma fita. Hakika wannan shine adalin shugaba. A tashin farko cikin ƙudurin Umar Dikko Radda na tabbatar da tsaro a jihar Katsina, ya lashe takobi, babu maganar zaman sulhu tsakaninsa da wannan azzaluman 'yan fashin dajin, matuƙar ba za su zubar da makamansu ba su kuma kawo kansu ga mahukunta ba.
Kamar yadda na yi mutanen jihar Katsina alkawali cewa za mu ɗauki dukiyar Katsina mu kashe ta domin mu ga Allah ya kawo mana ƙarshen tsaro a jihar Katsina.
Daga nan gwamnatinsa ta sai makamai da harsasai na sama da naira biliyan 1 da miliyan 200 ga jami'an tsaro. Aka ware wasu maƙudan miliyoyi domin gyaran tankar yaƙi da wasu motocin sintirin jami'an tsaro, duk don samar da yanayi na tsaro a cikin jihar Katsina. Irin wannan ayyuka na tabbatar da tsaro a jihar ta Katsina ba nan suka tsaya ba. Gwamnatin Umar Dikko Radda ta ƙara samar da manyan motoci na silke guda 10 don rarraba su ga jami'an tsaro. Daga nan sai ya kafa kwamitin tsaro wanda ya haɗa da tsofaffin sojoji da jami'an 'yan sanda da na farin kaya wato DSS don tsara yadda za a zaɓo irin mutanen da suka dace su zama dakarun. Aka zaɓo mutanen da suka dace, aka tantance su bisa tsari na doka da ƙwarewar aikin samar da tsaro don zama wakilan al'umma wajen daƙile ayyukan 'yan fashin daji da samar da ingantaccen tsaro a cikin jihar Katsina. Wannan shirin ya fara da ɗaukar dakaru 1,466 wanda sojoji da hukumar DSS ta ba su horo na musamman don tunkarar wannan namijin aiki don tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kakkaɓe ayyukan 'yan fashin dajin, ɓarayin shanu da masu garkuwa da mutane a jihar Katsina. Gwamna Umar Dikko Radda ya siya wa dakarun sa ido na al'umma Community Watch Corps mashina masu ƙarfin shiga daji da rairayi guda 700 don kakkaɓe ayyukan 'yan fashin dajin a jihar Katsina. Haka kuma an samar da motocin Hilux 64 domin rarrabawa ga hukumomin tsaro daban-daban. Baya da haka, gwamnatin Umar Dikko Radda ta yi alkawarin kafa sansanin dakarun na dindindin a kowace ƙaramar hukuma da ke jihar Katsina da samar da inshorar lafiya ga dakarun. Idan kuma muka koma ɓangaren ilimi, gwamnatin Umar Dikko Radda ta ɗauki malaman makaranta su 7,225 daga cikin tsarin nan na malaman S-Power, waɗanda aka mayar da su malamai na dindindin da za a riƙa biya albashi da kuɗin fansho da garatuti ƙarƙashin gwamnatin jihar Katsina. Daga nan kuma gwamnatin Umar Dikko Radda ta biya wa ɗaliban sakandare kuɗin jarabawan WAEC wanda adadin kuɗin ya kai naira miliyan 364,842. A ɓangaren ba da tallafin karatu kuwa, Umar Dikko Radda ya baiwa ɗalibai 47,935 'yan asalin jihar Katsina da ke karatu a manyan jami'o'i 126 da ke cikin faɗin Najeriya kuɗin scholarship da jimilarsu ta kai miliyan 640 da 648,000 da naira 546. Gwamnatin Dikko Radda ta samar da kayan karatu ga makarantun firamare da sakandare da ke faɗin jihar a kan kuɗi sama da miliyan 271. Gwamnatin Dikko Radda ta kafa harsashen gina makarantun Special Model School a kowace sanatoriya uku da ake da ita a cikin Katsina. A fannin lafiya kuwa, gwamnatin Umar Dikko Radda cikin watanni 5 kacal ta fara gina katafariyar cibiyar dialysis ta zamani mai gado 16 don kula da masu lalurar ciwon ƙoda a babban asibitin ƙwararru na General Amadi Rimi Specialist Hospital. Wannan cibiya idan aka kammala ta za ta zamo ita ce ta farko a duk faɗin arewacin ƙasar nan. Gwamna Dikko Radda ya samar wa da jihar Katsina sabbin babura har guda 198 don rarrabawa ga jami'an rigakafi don ana samu a isar da allurar rigakafi ga mutanen karkara a kan lokaci. A ɓangaren tallafawa gajiyayyu da mabukata kuwa, Gwamna Umar Dikko Radda ya rarraba buhunan shinkafa 40,000 a matsayin palliative ga marasa galihu, da kuma sake rarraba buhunan shinkafa masu nauyin kilo 50 da naira 10,000 ga kowane gida da adadinsu ya kai gidaje 7,824 a Katsina, Funtuwa da Daura a ƙarƙashin shirin tallafawa mata da tsofaffi masu rauni ga kowace gundumar siyasa 361 da ake da su a jihar. Saboda dattaku da sanin ya kamata irin na gwamnatin Umar Dikko Radda, ya rarraba kayan abinci da na gini da kuɗinsu ya kai naira miliyan 46 ga magidanta 611 waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya afkawa a ƙananan hukumomi bakwai a cikin Katsina da suka haɗa da Katsina, Ɓatagarawa, Daura, Ɗandume, Mani, Musawa da Ciranci. A cikin ƙudurinsa na samar da ingantaccen ruwan sha ga al'ummar Katsina, mai girma Dikko Radda ya saka hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da haɗin gwiwar samar da ababen more rayuwa a jihar Katsina ta hanyar haɗa madatsan ruwan Zobe, Ɗan Musa da Safana, sai Dutsen Ma, Karofi, Radda, Kafin Soli, Tafashiya da Kankiya. Baya da wannan, Dikko Radda ya gyara bututun ruwa mai tsayin gaske domin samar da ruwan sha a garin Ɓatagarawa da ƙwaryar birnin Katsina tare da haɗin gwiwar Surwash. Mai girma gwamna Dikko Radda ya samar da fili murabba'in hekta 76.4 da kuma biyan diyyar naira miliyan 300 ga masu gonakin da abin ya shafa don ayyukan inganta filin jirgin sama na Umaru Musa Yar'adua Katsina. Haka kuma a ɓangaren sufurin motocin hanya, ya sayi sabbin manyan motocin hanya na bas-bas guda 40 ga hukumar sufuri ta jihar Katsina domin sauƙaƙa wahalhalun abubuwan hawa a faɗin jihar don ɗaukar jama'a akan kuɗi da bai taka kara ya karya ba. A kullum tunanin Umar Dikko Radda shine yadda al'ummarsa za ta samu zaman lafiya da kyakkyawan tsaro, ci gaba mai ɗorewa, yalwar arziki da kwanciyar hankali. Gwamna Dikko Radda mutum ne mai kaifi ɗaya da ba shi da son zuciya, wanda duk abin alheri da ya tunkaro jihar Katsina yana tare da shi ba dare ba rana. Dan gwagwarmaya mai kuma fafutukar samar da sabuwar jihar Katsina mai cike da abubuwan alheri, wadda a nan gaba za ta zama madubin dubawan sauran jihohin Najeriya. Gwamna Umar Dikko Radda, jajirtaccen gwamna mai hangen nesa. Haƙiƙa al'ummar Katsina sun dace da jarumi. Gaba dai gaba dai sadauki waliyin Allah. Gaba dai gaba dai Umar Dikko Radda. Umar Dikko Radda shugaba abin koyi. Dikko ɗakin kara.
Wanda ya ɗauka nauyin shirin, shugaban Right Time Multimedia, Alhaji Sani Sula Katsina.